Ai idan ka wuce bidiyon nan ma baka ji labarin me Iran yau ta aikata ba, wallahi an ci da rabanka. Shine gaskiyar magana, wallahi da gaske, wallahi an ci da rabanka indai baka tsaya ka kalli bidiyon nan ba. Wato yau Iran ta baza capacity, capacity iya baza capacity alaji. Alhamdulillah. Wato wani jirgin ƙasar America ne mai suna F-15 da F-16 da F-35, yau ana zargin da I think wani helicopters na mai haɗari shi ma, yau jirage kusan huɗu ƙasar Iran ta kakkaɓo ma ƙasar America. To ƙalubalen da ita ƙasar America ta fuskanta dai, Saudiya na shirye, dama suna shirin su kulla kasuwancin da wato America za ta siyar ma da ƙasar Saudi Arabia F-35 jet, wato wannan wanda yake ɓacewa yana ba sa iya ganin shi. To yanzu fa sakamakon wannan abin da ya faru, Saudi Arabia tana yunƙurin ta cancel wannan kasuwancin da suke shirin ƙullawa. Sannan wani abin farin ciki kuma fa, a yau iya yau ɗin nan ina ga wuraren da aka yi launching daga ƙasar Iran, ba wurin da aka ya kadira a ƙasar Isra'ila ba. Iya wurin da aka yi launching a ƙasar Iran yau gurare 30 da a iya faɗin ƙasar Iran, gurare 30 missile suka fita daga wannan guri. Kun ji mutanen da suke cewa wai sun ragargaji duk wani gurin, sun lalata duk wani gurin harba missile ɗinsu. Duk wani har makamin gurin haɗa makamin nukiliyar nasu ma sun ce sun lalata. Kun taɓa gani yadda an lalata wurin haɗa makamin nukiliya ba ku ji reporting ɗin an cewa radiation ya fito ba? Za ku ji ana a taka tsantsan. Ai har ƙasashen Larabawan ba za su tsira ba in dai muddin lalle an lalata ɗin saboda radiation wallahi. Wannan shine jirgin da ake zargin Iran ta harbo shi har pilot ɗin shi. Ƙasar Iran yanzu haka ta sa gwaggwaɓar rabo ga duk wanda ya ba da bayanin inda wannan pilot bayan ya yi eject ya faɗa cikin daji ba a san inda yake ba. Amma kun san me Iran ta ce musu? Magana ta gaya musu. Ta ce musu a cikin dajin da ya faɗa akwai damisoshi kamar su irin leopard, su damisa iri-iri, ga su nan dai kala-kala, su ce ko mutane ba su kama shi ba suna tabbacin ba zai tsallake a hannun wa'annan damisoshin ba. Sannan bayan haka America ta turo helicopter domin ya zo ya searching ɗin gurin da wannan pilot ɗin ya faɗa ko za a gan shi. Da helicopter da jirgin da ke gadin helicopter ɗin duka Iran ta ƙara kakkaɓo su. Kai jama'a, wallahi shugaban ƙasar America Donald Trump shine shugaba na ƙarshe a ƙasar America da yana sauka Iran ai America ta riga ta gama. An riga an fahimci ashe duk ƙarya ce, ƙaramin ƙasa ta gurguza mata tattalin arzikinta a doron duniya. Kai, alhamdulillah, kar bidiyon ya tsayi, bari zan ɗora muku wani next insha Allah, kar ya yi tsari, amma duka a yau za a ɗora su.